Jami'ai a Ukraine sun ce an shafe daren jiya ana ruwan makamai masu linzami a sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da birnin Kharkiv da kuma yankin Odessa. Tun da fari dai an ji karar makamai masu linzami a yankuna 13 na Ukraine ɗin.
The governor of Kharkiv said a private residential building and critical infrastructure had been hit by about
Wakilar BBC ta ce gwamnan Kharkiv ya sanar da cewa hare-hare ta sama 14 sun rusa wani ginin farar hula da mummunan lalata ababen more rayuwa. Shi ma gwamnan Odessa ya ce an samu barna ba kaɗan ba, amma dai babu wanda ya rasu ko kuma ya jikkata. Masu zanga-zanga a Isra'ila sun ce za su ci gaba da nuna turjiya a yau Alhamis kan sauye-sauye a fannin shari'a, inda suka yi kiran ranar ta yau ta jajircewa.
After 2 months of mass rallies against the proposals by Israel's new hardline government for a
Wakilar BBC ta ce bayan watanni 2 da suka shafe suna zanga-zanga kan wato buƙatar sabuwar gwamnatin Isra'ila mai ra'ayin riƙau, a karo na biyu masu zanga-zangar sun sha alwashin tsayar da lamura yau da kullum na yau da kullum a guri guda. Masu fafutuka kuma sun sanar da rufe manyan hanyoyi, ciki har da mai zuwa filin jirgin sama na birnin Tel Aviv. Boran kuma zai hana Firaminista Benjamin Netanyahu da mai ɗakinsa shiga filin jirgin domin yin balaguro zuwa Italiya. To masu labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tawagar masu bincike a Canada sun gano mutanen ƙasashe masu arziki ba su samu tsananin damuwa ba a lokacin da annobar corona ta barke idan aka kwatanta da ƙasashe matalauta. Ƙungiyoyin agajin lafiyar ƙwaƙwalwa dai sun ce an samu karuwar waɗanda ke fama da damuwa a lokacin da aka sanya dokar kullen corona lokacin da ta barke a shekarar 2020. Binciken da aka wallafa a mujallar lafiya ta British wato Medical Journal ya nuna halin da mutane suke ciki kafin da kuma bayan barkewar cutar, kuma mata sun fi maza shiga tasku a wannan lokacin. Kwamitin da Amurka ta kafa domin binciken zargin gazawar shugabanci lokacin da ƙasar ta janye daga Afghanistan ya saurari bahasin shaida na farko. Tsohon sojan ruwan Amurka Taylor Vargas Andrews ya ji mummunan rauni lokacin da aka kai harin kunar bakin wake a filin jirgin sama na Kabul a watan Agustan 2021, inda mutane 175 suka mutu. Ya kuma shaida kwamitin ministocin harkokin waje cewa ya yi tozali da ɗan kunar bakin waken kafin ya tada bam ɗin, to amma kuma an haramta sojoji yin harbi.
What happened in Afghanistan, stunning failure of leadership by the Biden administration.
Ya ce a zahiri abin da ya faru a Afghanistan ba komai ba ne sai gazawar gwamnatin Joe Biden. Duk da ya ce kada mu bar ƙasar matuƙar akwai ba Amurke ɗaya, to dole mu kuɓutar da shi, to amma kuma an hana mu kare kanmu daga munanan hare-hare. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila sun kwaci a labaran duniya har ma da shimfiɗar shirin, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ɗage zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da mako guda, wato zuwa 18 ga watan Maris. INEC in ta ɗauki matakin ɗage zaɓen ne bayan wani taron sirri da manyan jami'an hukumar suka yi a Abuja a daren jiya. Matakin kuma ya biyo bayan rashin kammala saita na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS, wadda aka yi amfani da ita a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Tun da farko dai an tsara gudanar da zaɓen ne a ranar 11 ga watan Maris. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi min.
Amma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta ta yi wannan taro ɗin na gaggawa duba da shari'a da wasu jam'iyyu na siyasa suka nemi a basu daman duba kayan zaɓe da aka yi amfani da shi a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya da ya gabata. A kotu ta ba su wannan damar, ita kuma hukumar zaɓe duba da idan har aka tsaya cewa za a duba waɗannan kayan zaɓe zai iya kawo tsaiko wurin gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisun tarayya da ke tafe, ita ma sai ta nemi buƙatar a batta ta ci gaba da wato gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisun kamar yadda ta shirya. A dalilin haka shine kotu ta ba da dama cewa hukumar zaɓe ta ci gaba da gudanar da zaɓenta. To amma kuma duba da ƙurarren lokaci da wannan damar da kotu ta bayar ba zai bai wa dama wa hukumar zaɓe ta sake saita na'urorinta na BVAS A duk rumfunan zaɓe 176 da 'yan kai da muke da shi a faɗin ƙasar nan, dole za a canja kwanan wata akan wannan na'urar, za a canza zaɓen da za a gudanar. Da an saka zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, yanzu dole zai zama zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha.
Hajiya Zainab, me ya hana INEC ta fara wannan aiki na sake saita na'urar tantance masu zaɓe, wato BVAS, tun bayan kammala zaɓen 25 ga watan jiya na shugaban ƙasa da 'yan majalisu?
Dalilin shine tun da dama akwai jam'iyyun siyasa da suka riga suka shigar da ƙara kotu na suna buƙatar a ba su dama su duba wannan na'urar. Kin ga dole hukumar zaɓe har kullum tana amfani ne da umarnin kotu. Saboda haka dole ne ta dakata domin ta ga wani umarni kotu za ta zartar kafin ita kuma ta nemi mafita.
Amma me yasa hukumar ta cimma matsayar ɗage wannan zaɓe?
Saboda lokaci, wannan dama da aka ba da na a ci gaba a gudanar da zaɓe ya zo a ƙurarren lokaci. Ba za mu samu damar seta wa'annan na'urorin har ya ba da dama a gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara shi.
Ya girman wannan aiki na sake saita na'urorin nan da har sai an ɗage zaɓukan da aka shekara 4 ana shiryawa?
Eh, kamar yadda na faɗi, muna da rumfunar zaɓe 176,446, kuma dole sai an sake saka kwanan wata, an sake saka shi wannan zaɓen. Kuma idan aka yi la'akari, akwai jihohin da suke da ƙananan hukumomi da yawa, saboda haka suna da rumfunar zaɓe da yawa. Abu da aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa kuma abu ne da ba a so a yi mishi gaggawa. Komai za a yi shi a hankali cikin nutsuwa saboda kada a samu wani matsala ko mishkila a lokacin da ake gudanar da shi.
Yanzu dai ta tabbata an ɗage zaɓen gwamnoni da mako guda.
An ɗage zaɓen gwamnoni sai ranar 18 ga watan Maris na shekara ta 2023.
Mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya, Hajiya Zainab Aminu kenan. To, akan ɗage wannan zaɓe na gwamnoni da 'yan majalisar jihohi, Umaima Sani Abdulmumin ta tuntuɓi Dr. Kole Shettima na gidauniyar MacArthur wanda ke sa ido kan zaɓen Najeriya. Ta kuma soma ne da yi masa tambaya kan yadda suka karɓi wannan labarin.
Eh, gaskiya ba abun mamaki ba ne, domin kuwa akwai jam'iyyu da suka je kotu, suka nemi kotu cewa ta ba da oda a yi je a duba wannan na'urorin da aka yi amfani da su. To wannan odan da aka bayar din, su mutanen INEC sai suka je kotu suka nuna cewa ya kamata a ɗage wannan oda ɗin, in ba haka ba ba za su iya samu su yi zaɓe a wannan ran Asabar ba. To wannan kuma ita kotun bata zauna ta ba da nata jawabi ba sai Laraba tukunna. To wannan yana nufin cewa dai kamar dole ne a ba da lokaci yadda za a tura ma'aikata wanda za su je su sake duba wannan na'urorin. Kamar yadda muka sani cewa kowace na'ura din ana sa ranar da ya kamata a yi zaɓe din da kuma lokacin da ya kamata a yi zaɓe a cikinsa. Kafin a bi wannan wajen na'urori wajen 100,000, 200,000 haka, a samu a gyara a aikawa kowanne mazaɓa, a wannan ɗin zai ɗauki lokaci sosai.
Amma kuma dakta, a wannan ba shi ba ne karon farko da ake ɗage zaɓe a Najeriya. A shekarun baya an sha gani ko a ɗage zaɓen shugaban ƙasa ko na 'yan majalisu ko kuma na gwamnoni. Shin kana ganin kamar akwai kamar rashin tsari ne ko kuma akwai wani abin da ba a yi ba a koda yaushe ake samun irin wannan matsala?
To wannan ɗin, kamar yadda muka sani ɗin, ba don dai jam'iyyun nan da suka ga cewa ko ba a yi musu adalci ba suka je kotu, ba don wannan ɗin ba, ina ga da wannan zaɓe ɗin da wannan ran Asabar ɗin an yi. Amma da yake inda kamar a ce yanzu hukumar zaɓe ɗin ta ki umarnin da kotu ta bayar ɗin, kuma za a ga cewa ko akwai wani munamuna ko kuma wani abu da suke ciki, shi yasa ba su bi wannan umarnin da aka ba su ba.
To amma ku a ganin ku, me kuke ganin zai sauya da wannan ɗage zaɓe idan har aka ƙara gyara waɗannan na'ura, menene zai sauya?
Na san dai cewa kamar 'yan siyasa dai yanzu haka dai kowa yana ya fita yana nan yana ta wannan kamfen ɗinsa. Na san mutane watakila akwai wanda za su yi asara sosai saboda an tashi za a yi wannan abin kuma gashi nan ba a samu an yi ba. To 'yan jam'iyyu dai na san cewa watakila ba za su daɗi ba saboda kuɗaɗen da suka kashe don wannan shirye-shiryen da suka yi na wannan satin, in ga kenan ya zama cewa dole su kai kuma satin gaba ma sai sun fito sun sake wani sabon nazari.
Haka ita ma hukumar zaɓe, kuɗin da aka kashe na wannan satin, kin ga kuma sai an sake a gaba. Akwai wanda ma da suka fito daga ƙasashe waje sun zo ɗin, suna tsammanin cewa wannan zaɓen za a yi shi wannan Asabar ɗin, to an sake kuma an sake musu sati. To su ma akwai wani asaran da za su yi haka, da kuma mu masu kallon zaɓen da ake yi na gida ma haka.
Dakta, akwai kurakurai a baya da aka gani da ya faru a lokacin zaɓen shugaban kasa. Shin kana ganin kamar ɗage wannan zaɓe da kuma wannan mataki ko sabbin hanyoyi da ake ganin hukumar za ta ɗauka ko kuma ya gyara wannan na'ura na BVAS ɗin zai kauce wa kurakuran da aka gani a zaɓen baya?
Zai yiwu ɗin, saboda mun san cewa ai kurakuran da ya faru ɗin ma, idan da za mu yi mutuna wannan na'urorin IReV wanda ake cewa kowa zai duba sakamakonsa da sauransu ɗin, ai ya yi aiki har zuwa jihohi. Inda bai yi aiki ba shine na zuwa shugaban ƙasar ne. Saboda haka ina ga cewa wannan na'urorin da insha Allah wannan karin za ta yi aiki kamar lokacin da ta yi aiki din. Shi ma shugaban INEC din zai tabbatar cewa abin da aka yi na baya ɗin nan ba zo an maimaita shi wannan lokacin ba.
Dr. Kole Shettima kenan na gidauniyar MacArthur da ke sa ido akan zaɓe a Najeriya. To, gabanin wannan sanarwar ta hukumar zaɓe mai.